Tare da ɗan uwa Malam Awal, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin. Ya ƙara wa lafiya.
Ya jima yana ta neman samun halarci wannan wuri saboda munasabar gaba littafin da aka karanta na Asifatul Ilahiyya na Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah.
Asifatul Ilahiyya.
To gashi Allah subhanahu wa ta'ala yau ya ba mu ikon haɗuwa da ‘yan uwa masu albarka a wannan wuri mai albarka don mu tattauna abubuwan da yake mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, shi ne tauhidi. Kalmar tauhidi dai kowa ya daɗe da jinta. Kalma ce da take yawo a bakin kowane musulmi. Tauhid masdar ne na wahada yuwahhidu tauhidan. Shi ne ja'alu shay'i wahidan. Ka sa abu ya zama ɗaya. Shi ne tauhidi. Kamar da abu ya zama ƙwaya ɗaya, ba biyu ba, ba uku ba, ba sama da haka ba, ƙasa da haka ba. Ya zama ƙwaya ɗaya, kamar yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya ce a bauta wa Allah shi kaɗai, kada a bauta wa wani ba Allah ba. Kafirai suka ce, a ja'ala al-alihata ilahan wahidan, inna hadha la shay'un ujab. Yanzu zai mai da abun bauta ya zama ɗaya tak, wani abun mamaki ne. To mayar da abun bauta ya zama ƙwaya ɗaya ne tak shine tauhidi. Shine tauhidi. Ana cewa ifradullahi bi af'alihi wa asma'ihi wa sifatihi wa huquqihi. An ce meye tauhidi? Kadaita Allah, a kadaita Allah da ayyukansa, a kadaita Allah a sunayensa, a kadaita Allah a ayyukansa, a kadaita Allah a haƙoƙinsa da sifofinsa. Wannan shine tauhidi. Malamanmu na sunna suna cewa tauhidi ya kasu gida uku: akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma'i was sifat. Akwai tauhidul rububiyya. Tauhidul rububiyya shine tauhidullahi bi af'ali, ka kadaita Allah da ayyukansa, ya zanto ayyukan Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake banta da su, baka danganta su zuwa ga wani Allah ba. Ya zanto Allah subhanahu wata'ala shi kadai ka yarda yana yin waɗannan aikin da yake banta da su. Kamar abin da ya shafi halitta, babu mai halitta sai Allah. Abin da ya shafi rayawa da kashewa, duk wannan daga Allah ne. Abin da ya shafi ba da arziki, duk daga Allah ne. Bada waraka ga mara lafiya, aikin Allah ne. Ya ba mutum arziki, aikin Allah ne. Ya hana arziki, aikin Allah ne. Ya zanto shi ne yake jujjuya duniya da duk abin da yake cikinta, wanda duk aikinsa ne. To duk abin da aka ce aikin Allah ne, to kakka yadda ka danganta shi zuwa ga wani. Kakka yadda wani zai iya baka arziki ba Allah ba. Wani zai iya ƙwace arzikin hannunka ba Allah ba. Wani zai iya saukar maka da cuta ba da izinin Allah ba. Wani zai iya yaye maka cuta ba Allah ba. Ko ka ɗauka wani zai iya baki haihuwa ba Allah ba. Wannan duka idan mutum ya yi, to ya zo da abin da ya kishiyanci tauhidin rububiyya. Idan muka yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shine Rabbul alamina, ma'ana shine ya halicci duniya da abin da yake cikinta, shi ya kaɗaita da dukkan wasu ayyuka da suke nashi. To wannan tauhidi na rububiyya ba shine abin rikici ba a da can, duk da a yanzu ana rigima a kansa. A da can lokacin da annabawa suka zo da lokacin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk babu wanda yake ja da Allah akan ayyukansa. Ko mushrikai su Abu Lahab, su Abu Jahal, ba su yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ɗayanta Allah cikin ayyukansa. Allah ce, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah, fa anna yufakun. Idan da za a tambaye su, inji Allah, wane ne ya halicci sammai da ƙasa? Wane ne ya halicci sammai da ƙasa kuma yake ya hore rana da wata? Za su ce Allah ne. Ce la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Allah ce, to ya ake karkatar da ku? Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah. Qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'qilun. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan ka tambaye su wane ne yake saukar da ruwa daga sama Yake raya ƙasa bayan ta mutu? Allah ce tabbas za su ce Allah ne. To kafirai za su ce Allah ne yake wannan. Allah ce to ka ce alhamdulillah, tunda sun yarda da cewa Allah shi yake waɗannan ayyukan, yasa ba za su yi hankali ba su bauta wa Allah shi kaɗai tunda sun yarda da rububiyarsa? Waɗannan ayoyi da yawa suna nan a cikin Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar mana da cewa kafirai na farko ba su taɓa jayayya akan tauhidin rububiyya ba. Abinda suke jayayya a kansa shine tauhidi na uluhiyya, shine kaso na biyu, tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya shine ifradullahi bi af'alil ibad, kace ifradullahi bil ibada. Duk wani abin da yake bauta ne, kada a yi ma wani ba Allah ba. Duk abin da sunan shi bauta, bautar Allah, to kada a yi ma wani wannan aiki ba Allah ba. Kada a yi ma wani sujjada ba Allah ba. Kada ainihin a yi ma wani sallah ba Allah ba. Kada ainihin a yi ma wani yanka ba Allah ba, a yanka da sunan wani ba da sunan Allah ba. Kada a yi bakance ga wani ba ga Allah ba. Dukkan wani abin da sunansa ibada, kada a roƙi wani a roƙo na addu'a irin yadda muke roƙon Allah ba Allah ba subhanahu wata'ala. Kada a dogara da wani ba ga Allah ba. Kada a mayar da al'amari gaba ɗaya a hannun wani ba a hannun Allah ba. Al'inaba. Duk waɗannan nau'uka ne na bautar Allah, ba a yin su ga kowa sai ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine tauhidul uluhiyya, ko ka ce tauhidul ilahiyya, ko ka ce tauhidul ibada, duka sunayensa ne. Duk wanda ka faɗa daidai ka faɗa, ko ka ce tauhidul irada, ko ka ce tauhidul qasdi wat talab. Tauhidul irada shine mu kadaita Allah subhanahu wata'ala da nufinsa da ibadar mu, kan mu bauta wa wani ko mu nufi wani da wani abu na bauta ba Allah ba. Mu nemi mu aikata umarni da hani kamar yadda yake daga Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine tauhidul uluhiyya, shine kuma tauhidin da annabawa duka da Allah ya aiko suka zo suka yi ta rigingimu da mutanensu akan su tabbatar da shi. Ibada suna ne da ya ƙunshi dukkan wani abin da Allah yake so ya yarda da shi, duk abin da Allah yake son sa kuma ya yarda da wannan abin, magana ce ko aiki ne ko kuduri ne na zahiri ko na baɗini, wanda shi ake kira al'ibada. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a bauta masa shi kadai, kada a bauta ma wani tare da shi. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ce ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku, domin ku samu takawa. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ku bauta wa Allah, kan ku haɗa wani tare da shi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya halicci mutum da aljan saboda wannan ne, saboda wannan tauhidi, tauhidul ibada, kadaita Allah da bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljanu ba sai da ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mu. Wato manufar halittar su ko hikimar halittar su ko alghayatu min khalqihim shine al'ibada. Ita ce gaya ta ƙarshe. Duk wani abin da kake yi a duniya, wanda wani abu ne da kake yin sa don ya taimaka maka ka cimma wannan manufa ta ibada. Saboda haka idan ka yi wannan abin da kyakkyawan niyya, shi ma ya zama ibada. Yayin da zaka fita kasuwa ka je don ka samu abin da zaka ci, ka ciyar da iyalanka, ka gina jikinka, ka samu lafiya, don ka tsaya da bautar Allah, to shi ma wannan neman abincin ya zama ibada. Shi yasa aka ya maka umarni da hani a ciki, aka yadda kai wani abin, aka hana ka kai wasu abubuwan. Idan ma'aikaci ne da zai je aiki ya tsare haƙoƙin mutane, ya yi aikin nan kamar yadda aka sharɗanta masa, to shi ma wannan ibada yake ciki. Saboda haka yana yin wani abu ne wanda yake zai taimaka masa a rayuwarsa don bautar Allah. Duk wani abin da kake yi, kana yin shi ne don ya taimaka maka sauke wannan nauyi na ibadar da Allah subhanahu wataala ya ce ya yi ka saboda ita. Kuma wannan tauhidi shine manufar da ya sa Allah ya aiko annabawa duka. Ubangiji ya aiko da annabawa Domin su yaɗa shi wannan tauhidi, kaɗaita Allah da ibada. Allah yana cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hakika mun aika wa kowace al'umma da manzo. Abin da yake gaya ma kowane manzo yake gaya wa al'ummarsa shine ku bauta wa Allah, sannan ku guje ma dukkan wani abu da ake bauta ba Allah ba. Ko menene shi? Mala'ika ne, ko wani annabi ne, ko wani waliyi ne, ko wani dutse ne, ko wata itaciya ce, ko ruwa ne, ko rana, ko wata, wanda ake gani da wanda ba a gani duka ba a yadda a bauta ma wani ba Allah ba. Wannan shine makasudin aiko annabawa gaba ɗaya, tun daga kan Annabi Nuh alaihi salam har zuwa kan annabin rahma, Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine manufar aiko su. Haka nan kuma shine manufar da ta sa Allah subhanahu wataala ya saukar da littattafai duka. Duk wani littafin da kaji ana cewa an saukar wa wani annabi daga cikin annabawan Allah, manufar saukar da shi shine tabbatar da tauhidi. Allah na cewa yunzilu almala'ikata bir ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Allah ce mala'iku suna sauka da wahayi. Yunzilu almala'ikatu, mala'iku suna sauka bir ruhi, yana saukar da mala'iku da wahayi, min amrihi, na umarninsa, ala man yasha'u min ibadihi, ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa, su ne annabawa. Yana ce musu an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun, ku yi gargaɗi cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai ni. Wannan shine tauhidin. Babu wani abun bauta da gaskiya sai ni. To Allah ya ce mala'iku da yake saukar da su da wahayi, abin da suke gaya wa annabawan da ake aiko musu cewa su ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine tauhidul uluhiyya. Sai kuma tauhidul rububiyya, abin tauhidul asma'i was sifat, shine tauhidin da ya kadaita Allah subhanahu wataala da sunayensa da sifofinsa. Duk wani sunan da yake suna ne na Allah, to ba a kiran wani da shi. Ba wani wanda za a kira shi da Ar-Rahmanu ko Ar-Rahimu ko Al-Maliku ko Al-Quddus ko As-Salamu ko Al-Mu'minu ko Al-Muhaimin. Allah ta walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ku kirawo Allah ko ku kirawo mai rahama, duk wanda za ku kirawo yana da sunaye mafiya kyau. Haka nan yana da sifa mafiya kyau, ce walahul mathalul a'la wa huwa al-azizul Hakim. Walahul mathalul a'la, al-mathalul a'la shine al-wasful a'la. Sifofi mafiya wato kamala, mafiya ɗaukaka na Allah ne subhanahu wataala. Duk wata sifa wacce take sifa ce ta kamala, Ubangiji shi ya fi cancanta da ita. Sifa ta ji, ta gani, ta ainihin magana, sifar irada, sifar ƙudura, duk wata sifa da ka sani sifa ce ta kamala, to Allah shine ya fi cancanta da wannan sifar.
Wani irin
Shine ma'anar walahul masalul a'la. Sifofi mafiya kamala nasa ne. Shi yasa sai ya ce shine wanda yake al'azizu, wanda yake gagara badau, da ya fi ƙarfin kowa, ba wanda zai iya da shi. Sannan kuma alhakimu shine wanda yake mai cikakkiyar hikima. Saboda haka daga nan ma za mu gane cewa lalle tauhidi ba ƙaramin al'amari ba ne. Duka wani abu wanda yake da irin wannan matsayi, to babban al'amari ne a rayuwar ɗan adam. Za mu ƙara fahimtar girman sha'anin tauhidi, cewa wani abu ne da ya ta'allaka, yake da alaƙa da Allah subhanahu wataala. Kowane abu yana samun ɗaukakar sani duba da cewa da me yake da alaƙa. Idan ka ce abu yana da alaƙa da Allah subhanahu wataala, to kaga yana da alaƙar da babu irinta, alaƙa da Allah. Sannan ka ce abin yana da alaƙa da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, daga za ka gane girman al'amarin. Duk abu in ilimi ne aka danganta shi zuwa ga abin da aka danganta shi zuwa gare shi, shi yake bayyana maka girman al'amarinsa. To saboda haka afdalul ilmi al-ilmu billahi azza wa jalla. Babu ilimin da ya kai ka san Allah. Duk wani ilimi kuma bayan ilimin tauhidi yake. Ilimin tauhidi shine abu na farko, shine abu mafi falala, mafi a'ala, wanda ɗan adam zai fara nema a rayuwarsa ya sani, ya san wane ne mahaliccinsa, wane ne ya cancanta ya bauta masa, ya san sunayensa da sifofinsa da ayyukansa. To wannan Abu na farko da zai nuna mana girman sha'anin tauhidi, daga cikin girman sha'anin tauhidi shine asasu da'watur rusuli jami'an. Dukkan wani annabin da Allah ya aiko ya girka da'awarsa ne akan tauhidi. Ginshikin farko, asasin farko, foundation, harsashi na farko da ya assasa da'awarsa akai shine me? Shine tauhidi. Kadaita Allah da bauta. Sannan kowane abu zai biyo bayan wannan ne. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Allah ce ya aiko annabi Nuhu ya ce wa mutanensa ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Wa ila adin akhahum huda faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun. Haka nan annabi Hudu da ya zo ya ce wa Adawa, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta da gaskiya sai shi. Haka nan Annabi Salihu da Allah ya aika shi zuwa ga Samudawa, wa ila Thamud akhahum Salihah fa qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Shi ma haka ya ce wa mutanansa ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta da gaskiya sai shi. Haka nan Shu'aibu da ya zo wa mutanansa, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Saboda babu wani annabin da Allah ya taɓa aikowa a bayan ƙasa ya zanto ba wannan ce farkon da'awarsa ba. Farkon da'awarsa shine a bauta wa Allah shi kaɗai. Shi yasa Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Babu wani da muka taɓa aikowa manzo gabaninka face mun masa wahayi, wahayin da muke masa shine babu abin bauta da gaskiya sai Allah, a bauta masa. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Sannan kuma tauhidi shine farkon abin da ake umartar bawa da shi. Yayin da ka zo za ka yi da'awa, kira zuwa ga Allah, farkon abin da za ka kira mutane zuwa gari shine kalmar shahada. Su karɓi kalmar shahada cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ba za ka zo ka fara cewa su ringa tsarki ba, ko su ringa wanke rigunansu, ko su ringa gaskiya, ko su ringa riƙe amana, a ce da wannan za ka fara. A'a, farkon abin da za ka fara ƙwanƙwasa zuciyarsu da shi shine la ilaha illallah. Sai yadda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Shi yasa ya tabbata a cikin sahihain hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, sai ya ce da shi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidu Allah. A wata ruwayar shahadata an la ilaha illallah. Ya zanto farkon da'awarka shine ka ce da su su kadaita Allah. Ka ce da su yarda cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan ma yana daga cikin abin da zai tabbatar maka da muhimmancin tauhidi. Saboda haka mai karantarwa babu abin da zai fi sa ƙarfinsa a kansa irin tauhidi. Nabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi shekara 13 da ya yi a Makka, banda tauhidi ba abin da yake. Tauhidi ake ta ƙoƙarin dasa wa mutane a zuciya, saboda sai ya zauna sannan sauran ayyuka kuma za su samu gurbin zama. Idan tauhidi ya tan wato ya zama ya babu shi ko ya lalace ko ya kare, to duk abin da zaka dora akan wato akan sa ba zai zauna ba. Saboda haka dole sai an same shi. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wataala cikin bayanin muhimmancin tauhidi da yake mana, yake gaya mana cewa dukkan wani wanda zai zo da kishiyar tauhidi ya shiga uku. Duk wani wanda zai zo wa Allah da kishiyar tauhidi, to a gurin Allah ba zai kai labari ba. Innahu man yushrik billah qad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Innahu man yushrik billah, wanda duk yayi shirka da Allah, yayi shirka da Allah, to Allah ya haramta masa aljanna, makomarsa wuta ce. Kuma azzalimai su ne mushrikai, inna shirka la zulmun azim. Babu zaluncin da ya kai shirka, wace azzalimai ba su da masu taimakon su a gurin Allah. Saboda haka ba wanda zai ceci wanda ya je wa Allah da shirka. Allah subhanahu wataala yake cewa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama Fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Allah ce wanda duk yayi shirka da Allah kamar wanda ya runtumo ne daga sama, daga sararin samaniya, jirgi ya gama lulakawa, ya gama tashi gaba ɗaya, ya wuce gizagizai, sai shi kuma ya suntumo daga sama. Fatakhtafuhu at-tayru, tsuntsaye su fauce shi, su ya galgala shi, wani ya cire kafar, wani ya cire hannun, wani ya cire kunnen, wani kan, sai kace-kace da shi a sama. Kana jin zai zo da rai? Ko bai haɗu da tsuntsayen nan ba, ai ba zai zo da rai ba, bare kuma ya ci karo da wasu miyagun tsuntsaye. Fatakhtafuhu at-tayru, shine yasa dan Allah ya nuna maka abun fa ba zai zo da rai ba. Dan watakila da ba a ce fatakhtafuhu at-tayru ba, ka ce watakila zai iya faɗowa cikin katifu ko cikin ruwa ya kai labari. To sai Allah ya gaya maka tun daga can saman wasu tsuntsaye sun ya galgala shi, kaga ba maganar ya zo da rai, kafin da rai. Wani tsuntsun ya tafi da kansa, wani ya tafi da cikinsa, wani ya tafi da, kaga ba magana ya zo da rai. An cire maka gaba ɗaya ƙaunar tunanin ya zo da rai. Sai ce au tahwi bihi rihu fi makanin sahih, ko kuma iska ta jefa shi cikin wani wuri mai zurfi. Wato bayan ya suntubo daga sama sai kuma ya zarce rijiya, saboda haka ya kakkarye ya babballe, nan ma kaga an cire maka tsammanin yayi rai. Saboda haka Ubangiji ya ba da wannan surar ne dan kada ka sa ran cewa akwai wanda zai je wa Allah da shirka kuma ya kai labari ya kuɓuta a gurin Allah, ba zai kuɓuta ba. Haka nan Allah yana cewa la taj'al ma Allah ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Kada ka kuskura ka sanya wa Allah kishiya, wani abun bauta tare da shi, sai a jefa ka cikin jahannama kana abin zargi kuma abin wulakantawa. Haka nan daga cikin muhimmancinsa, idan muka fahimci cewa tauhidi haƙƙin Allah ne akan bayansa, haƙƙinsa ne akan ka kai da ya halitta, shi ya yi ka kuma ya ce wannan shi ne haƙƙina. Muna ganin girman haƙƙi, muna fahimtarsa daga girman mai shi. Aka ce wannan haƙƙin annabi ne, ya kake jinsa? Babba ne. Haƙƙin manzon Allah ne, kana jinsa babba. Ce wannan haƙƙin iyayenka ne, kana jinsa babba. Wannan haƙƙin wani babban ka ne, kana jinsa babba. To wannan haƙƙin Allah ne. Kaga ɗungurungun kenan. Haƙƙin mai duka, kasancewa wani wanda yake ya isa, ce ga haƙƙinsa ya shigo hannunka, ka isa ka taɓa? Ce ga haƙƙin wani ya isa, wani ƙasar gumin dandaba ne, aka ce ga wani abu ka bashi, nashi ne, aka yi masa waya aka ce an baka abu kazansa, za ka ji tsoron taɓa masa, da gudu za ka kira shi ka bashi. To kaga wani mutumin banza ma kenan, bare kuma haƙƙin Allah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ke cikin Sahih Bukhari, ya ɗauko Mu'az ibn Jabal ya goyo shi kan abin hawansa, sai yake cewa ya Mu'az, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad? Mu'az, ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Yace Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa ne suka fi sani. Ce haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayinsa su bauta masa, kar su haɗa shi da kowa. Ba wannan ne tauhidin ba? To shi ne haƙƙin Allah akan ka. Sannan ya ce su kuma a tadri ma haqqul ibadi ala Allah, ka san haƙƙin Allah, haƙƙin bayi akan Allah? Yace Allahu wa rasuluhu alam. Yace haqquhum alla yu'adhibahum. In dai suka mutu ba shirka, ba zai musu azaba ba. Yana daga cikin, wato in suka mutu suna, wato ba sa shirka, ba zai musu azaba ba. Yana daga cikin muhimmancin tauhidi kasancewa shine mafi girman ayyuka. Shi yasa a cikin shika-shikan musulunci farko shine mai shahadatu an la ilaha illallah, shine farko, saboda shine mafi girman ayyuka, mafi falalar ayyuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad da Musnad at-Tayalisi, ad-Darimi da Tayalisi, Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa afdalul a'mali inda Allah imanun la shakka fi. Afdalul a'mali inda Allah imanun la shakka fi. Ke cewa mafificin ayyuka a gurin Allah shine imanin da babu kokonto a cikinsa. Shine tauhidi wanda yake tsantsa, babu wani abu na sofanan shirka ko sofanan tababa ko kokonto a cikinsa. Wannan shine yafi komai a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan yana daga cikin mahimmancin tauhidi kasancewa duk wani aikin da zaka yi ba zai karɓa a gurin Allah ba in ya zanto ba tauhidi a cikinsa. Duk wanda zai je wa da Allah da ayyuka dukkansu, matuƙar zai je wa da Allah ba tauhidi, to wannan ayyukan nashi yayi su a banza, Allah baya su. Ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai muka gabaci duk wani aiki da suka yi, da Allah muka nufi duk wani aiki da suka yi muka mai da shi kura a mai ɗaiɗaitawa. Malam Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir yake cewa li'anna al-amala la yutaqabbalu ma'a shirki, saboda ba a karɓar aiki tare da shirka, ba a karɓar aiki tare da shirka. A cikin Sahih Muslim hadisin Abu Huraira ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ji daga Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa ana aghna shuraka yani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Na fi kowane abokin tarayya wadatuwa ga barin shirka. Na fi kowane abokin tarayya wadatuwa ga barin shirka. Duk wanda zai yi aiki kuma ya haɗa ni da wani a cikin aikin, sai in ban masa kayansa, ya tafi da shirkarsa. Allah baya so. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake son ya haɗu da Allah lafiya, ya haɗu da ubangijinsa lafiya, yake fatan haɗuwa da Allah lafiya, falyamal 'amalan salihan, to ya aiki na ƙwarai, to aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya dora shi a kansa, ba zuciyarsa ba, ba wani wata tatsuniya ba, ba molanka ba, aikin da ya zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya irin wannan. Sannan kada ya kuskura ya shirka da Allah subhanahu wataala. Sannan kuma tauhidi shine hanyar samun shiga aljanna. Wanda duk ya mutu da tauhidi, to alhamdulillah zai samu shiga aljanna, ibtida'an aw ma'alan, halan aw ma'alan, ko dai daga an gama hisabi ya tafi aljanna, ko kuma bayan ma ya ɗan yi ratsi, Allah ka kiyashe mu da ratsi, daga ƙarshe dai a kai shi aljanna inda zai mutu da tauhidi. Annabi yana cewa man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wanda duk zai mutu yana da tabbacin babu abun bauta da gaskiya sai Allah, yana da ilimin tauhidi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan dan aljanna ne. Haka nan wanda ya mutu da kishiyar wannan, hadisin Abdullahi dan Mas'ud a cikin Sahih Bukhari, man mata wa huwa yaɗu min dunillahi niddan dakhala an-nar. Wanda duk zai mutu yana kiran kishiya tare da Allah, to wannan zai tafi wuta. Sannan mu sani cewa tauhidi shike sawa bawa ya samu gafarar Allah daga zunubansa, daga laifuffukansa, Allah ya masa gafara. Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Allah yake cewa yabna Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'an ataituka bi qurabiha maghfirah. Ya kai dan Adam, da zaka zo min da cikin ƙasa na kurakurai na laifuka, amma ka zo min baka shirka da ni, to da ni ma zan zo maka da kwatankwacin cikinta na gafara. Saboda haka sharaɗin samun gafarar Allah shine ka je masa ba shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da kake tunani zaka aikata, matuƙar zaka mutu da shirka, to ka sani ba za ka samu gafarar Allah ba, kai ba samun gafarar Allah. Sannan tauhidi shine sababin da yake hana bawa ya dawwama a wuta ko ya shiga. Inda zai shiga, inda zai mutu da tauhidi a zuciyarsa, Sanin Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma bai bauta ma kowa ba sai Allah. Duk laifin da ya yi ya cancanci ya ƙona shi, to za a ƙona shi da iya wannan laifin, amma da ƙarshe za a fitar da shi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadkhulu ahlul jannati al-janna wa ahlun nari an-nar, thumma yaqulu tabaraka wa ta'ala akhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu habbati khardalin min iman. Idan yan aljanna za su shiga aljanna, yan wuta za su shiga wuta, sannan sai Allah ya ce ku aje wuta dukkan wani wanda kuka sani akwai daidai da ƙwayar komayya a cikin zuciyarsa na imani, a fito da shi. Saboda haka wanda duk ya mutu da tauhidi, ko da ya shiga wuta, to Allah subhanahu wata'ala ba zai dawwamar da shi a cikin ta ba. Shi kaga babu gatan da za a yi maka a nuna maka tauhidi. Mutane da yawa ba sa son magana akan tauhidi. Kuna magana ku ce kafiri, ku ce shirka, ku ce abin nan, bai san kuma wannan shine gatan ba. A gaya maka shirka ka guje ta, a gaya maka kafirci ka guje shi, a gaya maka tsantsar tauhidi ka rungume shi. Wannan shine gatan da za a yi maka. Duk malamin da ba zai gaya maka Allah, ba zai gaya maka tauhidi ba, wannan baya maka gata, baya son ka. Duk malamin da ba zai karantar da kai tauhidi ba a rayuwarsa, a rayuwarka, ba zai gaya maka abu kaza shirka ce ka guje shi, abu kaza kafirci ne ka guje shi, abu kaza sawa Allah kishiya ne ka guje shi, ko mun kankantarsa, shirka karama da babba, ta ɓoye da ta sarari. Duk malamin da zai gaya maka wannan shine yake son ka dan Allah, shine yake son ka da zuci, shine yake son ka da rahmar Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa gargaɗi akan sha'anin shirka. Duk wani abin da za a zo masa da shi, ko da yabo ne ake masa, idan ya ji an shiga hurumin Ubangiji zai taka mutum birki, ba zai bar shi ba. Ce ai tunda masoyi ne kawai ka je ka yi ta shi masoyi ba matsala. A'a, ne sha'anin shirka ne. Wanda ya ce ma sha Allahu wa shi'ta, Annabi ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahda. Idan Allah ya ga ya so ka so ko ya ga dama ka ga dama, to ce a'a, ni zaka sa kini ga Allah? Nabi ya fushi, ya sa ya kira wannan sanya wa Allah kishiya, wanda shine mafi girman laifi. Tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbin a'zamu, ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Wana zunubi ne fi girma? Hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wana zunubi ne fi girma? Ce ka sawa Allah kishiya alhalin shi ya halicce ka. Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku sawa Allah kishiya kuna sani. Duk wani abin da yake haƙƙin Allah ne, a hirɗinka ko kusa ka danganta shi zuwa ga wani Allah ko ka ba ma wani ba Allah ba. Saboda haka tauhidi, saboda muhimmancinsa, wajibi ne malamai su ba da himma a kansa. Kuma tauhidi shi yake haifar da samarat, fawaid a rayuwar ɗan adam da rayuwar al'umma. Zai sa wa mutum nutsuwa a zuciyarsa. Mutumin da yake da tauhidi, wanda shi ne yake samun nutsuwa, saɓanin wanda zuciyarsa take cike da tsoron wasu abubuwa ba Allah ba, ko yake bauta ma wasu abubuwa ba Allah ba. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Allah ce Allah ya sanya ya buga misali da mutumin da yake da ababan, wato yake da iyayen gida, yake da iyayen gida masu rigima a junansu, shi kadai amma yana da iyayen gida sama da biyu da uku huɗu, kuma suna rigima, maganar su daban-daban, wanda ya ce yi, wanda ya ce bari, wanda ya ce zauna, wanda ya ce tashi, wanda ya ce tafi, wanda ya ce tsaya, kuma kowa dole ya bi umarninsa, ba haka bai ya ɗanɗana masa kuɗarsa. To ka gaya min ta ina zai samu nutsuwa? Wanda ya kira shi, wannan ma ya kira shi, ka zo ina son ganin ka, wannan ma ya ce ka zo ina son ganin ka, kuma kowannen su dole ya ansa masa. Ka gaya min ta nawa zai kasa kansa? Ko su biyu ne, barantana suka kai uku, barantana suka fi haka. To zai zama ɗaya da mutumin da mai gidansa guda ɗaya ne tak, shi yake hana shi, yake sa shi, yake hana shi. Zai zama a natse yake, ya san umarnin da ake bashi, ya san hannun da ake masa, ba za a raba masa hankali ba. Allah ya ce to alhamdulillah, Yawancinsu ba su da ilimi, ba sa ganewa. Haka tauhidi shi yake sa zuciyar mutum ta buɗe. ومن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Allah ce duk wanda Allah yake nufin ya shirye shi sai ya sanya ya yalwata masa kirjinsa. Da me zai yalwata masa kirjinsa? Da musulunci. Shishikan musulunci na farko shine ne tauhidi. Sai ya yalwata masa kirjinsa da tauhidi. Ba zai riƙa jin kunci a ransa ba, sabanin wanda Allah ya nufin batar da shi sai ya sanya kunci a cikin zuciyarsa. Shirka ta cika masa zuciya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ke gaya mana cewa da sanin Allah, da ambatan Allah, da riƙe Allah, zuciya take samun nutsuwa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu qulub. Waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suke samun nutsuwa da ambatan Allah. Allah ce da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Ibn al-Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan yana cewa wali hadha yuhibbu Allah tabaaraka wa ta'ala ibadahu al-mu'minin al-muwahhidin. Saboda haka ne Allah yake son bayansa mu'minai masu tauhidi. Wa yafrahu bi taubatihim, in ɗayan su yayi laifi ya tuba, Allah yake farin ciki da tubarsa. Kama anna fi dhalika a'zama ladhati al-'abdi wa sa'adatihi wa na'imihi, kamar yadda a cikin tauhidi bawa yake samun jin daɗi, yake samun ni'ima, yake samun sa'ida. Babu inda bawa zai samu ni'ima da jin daɗi da sa'ida ba a cikin tauhidi ba. Falaysa fil kainati, ya ce falaysa fil kainati shay'un ghayru Allah subhanahu wa ta'ala yaskunu al-qalbu ilayhi wa yatma'innu bihi wa ya'nasu bihi wa yatana'amu bit tawajjuh ilayhi. Ce duk duni, duk cikin halittu gaba ɗaya, sama da ƙasa, babu wani abu ƙwaya ɗaya da ainihin zuciya take samun nutsuwa zuwa gare shi, take samun ɗeba kewa da shi, take samun ni'ima ta hanyar fuskantarsa sai Allah subhanahu wataala, sai shi kaɗai. Haka ne ya ci gaba da cewa inna haqiqatal abd qalbuhu wa ruhuhu. Zuciyarka da ruhinka shine kai, shine mutum. Zuciyar mutum da ruhinsa su ne mutum. Wala salaha lahu illa bi ilahihi alhaq alladhi la ilaha illa huwa. To wannan zuciya ta bawa ba za ta taɓa samun gyaruwa ba sai ta hanyar riƙe Allah, abun bauta guda ɗaya na gaskiya. Fala yatma'innu illa bi dhikrihi, bawa ba zai samu nutsuwa ba sai da ambatan Allah. Wala yaskunu illa bi ma'rifatihi wa hubbihi, ba zai samu nutsuwa ba sai da hanyar sanin Allah da kuma san Allah. Wala salaha lahu illa bi tauhidi mahabbatihi wa ibadatihi wa khawfihi wa raja'ihi, ba zai taɓa samun nutsuwa ba sai ya kaɗaita Allah wajen soyayyarsa, zan soyayyarsa ta ƙololuwa Allah yake yi wa, zanto tsoronsa da bautarsa da fatansa duk ya kaɗaita Allah a cikin su gaba ɗaya. Sannan yana daga cikin amfanin tauhidi, idan bawa ya zamto mai tauhidi, to wannan shine ya zamo ya samu cikakken yanci. Duk bawan da ya rasa tauhidi to bai samu yancinsa ba. Yancinka shine fi ubudiyatillah, hurriyarka alkamila fi ubudiyatillah, ka zama bawan Allah da gaske. A lokacin da ka zama bawan Allah da gaske, to ba za ka taɓa yarda wani ya bai da kai bawansa ba, saboda ba za ta yiwu ka zama bawan Allah kuma ka zama bawan wani. In ka zama bawan Allah da kuma bawan wani, to baka zama bawan Allah da gaske ba. Bauta, tsantsanta bauta ga Allah shi ke sa mutum ya samu cikakken ‘yanci, zama da gaba ɗaya zuciyarsa da tunaninsa komai nashi ya fuskantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Baya tunanin cewa akwai wani wanda in babu shi, shi ya halaka, in babu shi to ya shiga uku. Baya tunanin haka. Baya tunanin cewa akwai wani wanda zai iya hana masa abin da zai samu a rayuwarsa. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Abinda duk Allah ya yi ne zai baka, ba wanda ya isa ya hana abin nan. Abinda duk Allah bai yi niyyar baka shi ba, to babu kuma wanda zai baka shi duk duniya.
Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Abdullahi dan Abbas, yana kinsa masa tauhidi sai da zai zanto ya tashi da zuciyarsa a nitse ba tare da ya galgala zuciyarsa ba, ya rarraba kansa, yana jin tsoron bokaye, yana jin tsoron matsafa, yana jin tsoron waye. A'a, Nabi ya ce da shi, ya gulam, inni u'allimuka kalimat, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Ce wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ولو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، واعلموا أنه لو اجتمعوا على أن يضروك لن يضروك إلا بشيء قد كتب الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. النبي صلى الله عليه وسلم يقول عبد الله بن عباس yana yaro ƙarami, da yake nuna maka cewa a yi wa yara tarbiyya tun suna ƙanana da tauhidi, ɗora su akan tauhidi, su girma akan tauhidi, shine za su zanto masu amfani. Ya ce da shi, zan koyar da kai wasu kalmomi, ka kiyaye Allah, ka kiyaye masa dokokinsa, ka tsare shi, ka tsare masa dokokinsa, shi ma sai ya tsare ka, sai ya tsare ka. Idan ka tsare dokokin Allah, to kai ma Ubangiji zai tsare ka, zai tsare maka lafiyarka, zai tsare maka arzikinka, zai tsare maka mutuncinka. Ka yi wannan don ka samu wannan tagomashi. Ka tsare dokokin Ubangiji, za ka same shi a inda kake neman sa. Inda kake neman taimakonsa za ka same shi a nan. Sannan ya ce da shi, idan za ka yi roƙo, ka roƙa wajen Allah. In za ka nemi taimako, nema wajen Allah. Ka sani kuma da al'umma duka za su haɗu a kansa amfanar da kai, ba za su iya amfanar da kai da wani abu ba wanda Allah bai rubuta maka shi ba. Abinda Allah ya rubuta maka shi za su iya maka. Duk abinda ba rabanka ba ne ba za ka same shi ba. Paralyze ko wata cuta, shikenan sai asibiti, ƙarshe a ce an janye. So Allah bai rufa za ka ba ne. Duk duniya in za ta haɗu ba za ta iya baka shi ba. Haka nan abin da Allah bai rubuta zai cuce ka ba, bai rubuta zai cutar da kai ba, to babu wanda isa sa ka cutu da wannan. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Abinda Allah ya rubuta mana shi kadai zai same mu. Wa'lam anna ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Abinda duk ya same ka daman ba zai kuskure maka ba, abin da kuma ya kuskure maka to daman ba zai same ka ba. Saboda haka tauhidi yana gadarwa da bawa cikakken yanci, cikakken yanci. Ba zai zama bawa ba ga wani an. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'isa Abdul dinar, ta'isa Abdul dirham, ta'isa Abdul khamisa, ta'isa Abdul qatifa. In utiya radiya wa in lam yu'ta sakhita, ta'isa wa intakas wa idha shika falan taqash. Nabi ya ce bawan dinari ya halaka, bawan dirhami ya halaka, kace bawan naira ya halaka, bawan dala ya halaka, bawan euro ya halaka. Wanda gaba ɗaya tunaninsa harkar dala, harkar kuɗi shi ne kawai a tunaninsa. Inda za ka zauna da shi ba wanda za ka yi masa magana ba, baya buƙata. Duk inda za a zauna da shi kawai maganar kuɗi, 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 kuɗi. Ce wannan ya zama bawan kuɗi. Shi kuɗi ana samun sa ne don ya biya maka buƙatarka, ya maka hidima, ba ka dawo kai kake masa hidima ba. Yawancin masu kuɗaɗen duniya da ake cewa da ya fi kowa kuɗi, wanda ya fi kowa kuɗi, bautar kuɗin yake. Baya cikakken bauchi mai daɗi, baya iya gana da ƴan uwansa, baya iya ibada yadda ta kamata. Kullum yana cikin mitin, yana cikin tafiye-tafiye, in bacci ma wanda ba zai iya yin na awa 3, kyakkyawar awa 3 ba, sai ya sha ƙwaya ko ya yi allura. Wannan shi ba kuɗin yake bauta ko shi yake bauta kuɗin? Shi yake bauta kuɗin. Gaba ɗaya ba ya da lokacin iyalansa, wani ma gaba ɗaya bai da iyalan ba. Saboda me? Saboda bautawa kuɗi, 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 kuɗi. Kai ka ce Da kuɗin zai je sai Jannatul Firdaus. To kaga wannan annabi ya ce ya halaka, ya halaka, ya halaka, ya halaka. In ya samu ka ga walwala, in ya rasa ka ga bacin rai. In u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhita. In u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. In an ba su su yi walwala ba kamar ka, in ka hana su kuma su koma su ta zage-zage. Wani bawan kuɗi kenan. Sai haka ba sami yanci ba, bai sami yanci ba. Sannan tauhidi shi zai sa maka ka ji izza, ka ji izza. Ba za ka karɓi wulaƙanci ba, matuƙar ka san ba sama da Allah. Ba ka neman ɗaukaka a hannun wani ba Allah ba. A yabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Izza kake nema wajen su? Allah ce izza kake nema su ƙara maka matsayi, su ƙara maka ɗaukaka, su ɗaga ka. Ka sani izza gaba ɗaya tana wurin Allah. Allah ce wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a huwa as-sami'ul alim. Kada magana su ta bakanta maka rai. Duk abin da za su faɗa maka kakkai bakin ciki. Izza gaba ɗaya ta Allah ce. Izza gaba ɗaya ta Allah ce. Shi yasa Allah shi yake ba wa mumini izza. Shi yake ba wa mumini izza. Musamman a gaban kafiri, a gaban arne, a gaban makiyin Allah. Baya jin kaskanci, baya jin shi bai isa ba. Ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. In dai kuna riƙe da imanin ku, Allah ce kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, kar ku yi rauni. Ku ne a sama. Mu'mini shine a sama. Abdullahi ibn Ubay kai baka sani. La'anahu Allah zaka ce. Abdullahi dan Salul ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-'azal. Allah ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Tace idan muka dawo Madina sai mafi ɗaukaka da isa ya fitar mafi kaskanci, yana nufin sai ya fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Madina. Allah subhanahu wata'ala ya ce da su walillahi al'izzatu wa lirasulihi. Izza tana ga Allah da manzansa, tana ga muminai. Saboda haka mumini ya riƙa jin izza matuƙar yana riƙe da tauhidi. Duk wanda kaga ya kaskantar da kansa, ya banzatar da kansa, to sai da ya saki tauhidinsa. Amma yana riƙe da tauhidinsa ba zai yi ba. In dai kaga ya kaskantar da kansa, ya wulaƙanta kansa a gaban wani wanda ba Allah ba, kuma a gaban makiyin Allah, to ya saki tauhidi. Amma ba yana riƙe da tauhidi ba. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu a'izzatin ala dhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Masu kaskantar da kai da tawalu'u ga mu'minai, amma masu nuna izza su ga kafirai. Babu abin da zai sa mumini ya ji izza sai in yana riƙe da tauhidi. Sannan tauhidi shi yake kara maka jaranta, domin zai cire maka tsoron wani ba Allah ba. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Aka ce wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai fa sun yi muku dandazo, sun fai muku taron dangi, za su zo su murƙushe ku. Fakhshawhum, ku ji tsoro, ku gudu, ku ɓoye. Sai wannan ya ƙara musu ma imani, suka ce Allah ya ishe mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu kuma madalla da abin dogara Allah. In ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, to ka gagari, zaka gagari duk wani maki. Duk wani maki, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Me ya ƙara musu jin ƙarfin shine wannan hasbunallah. Hasbunallah tauhidi ce. Ya ayyuhan nabi hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai wannan annabi, Allah ya isan maka, ya ishe ka komai, ya ishi waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, ya ishe ku gaba ɗaya. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya ce inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Yace kawai shaydan ne, Allah ce shaydan ne kawai yake tsoratar da ku masoyansa, yukhawwifu awliya, yukhawwifukum awliya, yake tsoratar da ku masoyansa. Fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su, ni za ku ji tsoro. Ce wa iyaya fattaqu wa iyaya farhabu, ni za ku ji tsoro ba su ba. Wanda duk yake da irin wannan a zuciyarsa, menene zai girgiza shi? Ce wala takhshawun nas wakhshawni, kar ku ji tsoron mutane, ni za ku ji tsoro, ni za ku ji tsoro. Ce walamma ra'a almu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'ada Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Al-ahzab lokacin da suka yi dandazo, suka yi gayya, suka yi taron dangi daga kowace kabila, da aka gaya wa muminai cewa ga abin da suka gansu, sai suka ce haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah da manzansa suka yi mana alkawari, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya. Wannan dandazan da suka gani nasu ba abin da ya kara musu sai imani da bi kauya ga Allah subhanahu wataala. Saboda tauhidi shi yake wannan, tauhidi shi yake sa a samu albarka a cikin al'umma, inda al'umma za ta koma ga Allah, ta kadaita Allah da bauta, ta yaƙi shirka, a yaƙi shirka ta zahiri da ta baɗini, ta manya da ta yara, a ga an ƙoƙarin fitar da ita daga cikin al'umma, an hana bid'a, an hana shirka sakat. To a lokacin albarkar Allah kuma sai ta sauka. Law anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Ce da a ce mutanen garuruwa za su yi imani, su tsaya su riƙe Allah, su kiyaye wa Allah dokokinsa, Allah ce to da mun buɗe musu albarkatai daga sama da ƙasa, sun ci ta sama sun ci ta ƙasa, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, sun ci ta sama ta ƙasa, duk wani arziki sai Allah ya buɗa musu. To amma ina, abin da ake gaya musu ba su yadda ba, sun ƙaryata. Haka Allah ke kama su da abin da suka kasance suna tsoruruta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda duk yayi aiki na ƙwarai, namiji ko mace, yana mu'mini, wato da tauhidinsa, Allah ce to za mu raya shi rayuwa mai kyau, zai samu kyakkyawar rayuwa, sannan mu saka masa da mafi kyan abin da yake suke aikatawa. Man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'iha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sannan tauhidi shi ke sa a samu haɗin kai. Ba a haɗa kai akan shirka. Wance ya riƙe wannan shi yake bauta ba Allah ba, wannan ba ya riƙe wance yana bauta masa ba Allah ba, wance ya riƙe wance yana cewa shi yake kaza, shi yake kaza ba Allah ba. Ta ina za a haɗu? Ba za a haɗu ba. In ana so a haɗu sai an dawo kan kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da wannan Allah subhanahu wataala ya haɗa kan al'umma. Da al'ummar farko me ya haɗa kanta? Tauhidi. Tauhidi shi haɗa kan Laraba. Allah yana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Saka abin da ya haɗa al'ummar farko shine riƙe Allah da riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsayawa kan tauhidi. Suka zama ƴan uwan juna, ƴan uwantaka su ta fita ƴan uwantaka ta jini. Saboda haka tauhidi shi zai haɗa al'umma, amma ba zai yiwu a ce a haɗa kai ba amma kowa ya yi nashi. A ce a haɗa kai amma kuma lakum dinukum waliya din. Wannan a haɗa kai ne? Lakum dinukum waliya din, amma mu haɗa kai. Ba zai yi ba. Zai zama tahsabuhum jami'an Wa qulubuhum shatta. Shi yasa duk wani haɗin kai da aka yi wanda ba akan tauhidi ba, ba a zuwa ko ina zai ga ya rushe. Aka ya rushe. Saboda ba a haɗa kan akan asasi mai ƙarfi ba, shine tauhidi. Mai kira zuwa ga tauhidi shine mai cewa a zo a haɗa kai. Duk mutumin da ya ce a zo a riƙe tauhidi, to shine ya ce a zo a riƙe haɗa kai. Amma wani gani yake idan kana maganar tauhidi zai ce kana kare rabuwa, kana kama mana rarrabuwa. Bai san cewa shi yake ka haɗuwa ba, saboda shi yake haɗa ka da hablillah, igiyar Allah. In ba ita kuka riƙe ba, kai ka riƙe wancan igiyar shehin ka, wani ya riƙe igiyar shehin sa, wancan ya riƙe igiyar ƙungiyar sa, wani ya riƙe igiyar ɗariƙar sa, sai na za haɗu? Amma a riƙe igiya ɗaya mana. Mecece igiya ɗayan? Abinda annabi ya zo da shi, alƙur'ani da sunna sallallahu alaihi wasallam, ita ce ya zo da ita ba. To matuƙar ba hakan ba aka yi, to sai dai a yi ta surutun baki. Eh, a zo a haɗu, a zuba shayi, a sha shayi, a ɗan ciye-ciye, a ɗan cike, a ɗan waye, a ɗan waye. Ko a zuciyarsa yana jin haushin ɗan uwansa, kuma yana son ƙungiyarsa ta yi galaba. Ana tashi zai je ci gaba da yi wa shehinsa hidima da ɗariƙarsa da ƙungiyarsa da sauransu. Wannan ma yana tashi, to ina kai ya haɗu? Ko an haɗu za a wargaje. Saboda haka a haɗu akan tauhidi. Na'am. Sannan tauhidi shi ke sa a samu aminci, a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali. Mutane su aminta a gidaddajinsu, su aminta a kasuwanninsu, su aminta a hanyoyinsu, su aminta a masana'antunsu. Matuƙar babu tauhidi, to ba za a samu aman ba. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Shi waɗanda suka yi imani ko ba su gaura imaninsu da zalunci ba. Zalunci shine shirka. Ba su gaura imaninsu da shirka ba. Allah ce waɗannan su suke da aminci, su suke kan hanya. Idan ana son a samu aminci, to a koma a riƙe Allah, a yadda shine mai yi, shine mai iyawa. A ka yadda mu yadda cewa la haula lana wala quwwata illa billah. Amma duk dabaran mu, duk iyawan mu, duk ƙwarewar mu, duk ƙarfin mu, Allah ba zai, in babu Allah a ciki ba za mu iya ba. Ba za mu iya ba. Saboda haka tauhidi shi kadai ne zai tabbatar da wannan zaman lafiya. Allah ya gaya wa Qurayshawa, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ka tabbatar mana da aminci a ƙasar mu, Allah ka tabbatar mana da zukatan mu akan tauhidi, ka raya mu akan sa, ka kashe mu akan sa. Allah subhanahu wataala ka tashe mu akan tauhidi, ka tashe mu a cikin tutar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Magana akan tauhidi tana da faɗi, amma dai wannan shine abin da tauhidi zai gadar mana, ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da Alƙur'ani da sunna suka zo da shi. Kamar da kuka ji, ba ra'ayina ba ne, ba ra'ayin wasu ba ne. Ina jin banda Ibn al-Qayyim ma da na kawo a guri ɗaya. Da kayoyi ne da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, wannan ba shi zai hada mu ba? To, amma in zo in yi ta kare shehi na, in ta kare shehi na, ina za je? Ina za je? Allah ya sa mu dace.
Shehu malami kenan.
Ka kuma farfesa mai yake?
Eh, professor.
Eh, farfesa dala ne.
Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya. Wato shi yasa Ibn Taymiyyah da ya nazari cikin abin da malam ya kawo yanzu, yake cewa atyabu ma fi dunya at-tauhid wa atyabu ma fil akhirah an-nazaru ila wajhillah. Wato abin da ya fi komai daɗi a duniyar nan shine ka fahimci tauhidi ka aiki da shi. Sai ka huta, ka hutar, ka zauna lafiya, a zauna lafiya da kai. Duk rikicin da ke cikin duniyar nan shirka ce ta kawo shi. Idan kuka yi duba zuwa ga al'ummarmu, kamar yadda malam ya fara ambata wannan magana a farko, da ka ce za ka zo ka sa littafin tauhidi, ba za a rasa wanda zai zo ya baka shawara ya ce kada kawo rigima ba.
Bayan kuma kai za ka kawo kwanciyar hankali, sai an zo duk yadda za a yi a san yadda za a yi a dakushe wannan karatu. Ba tare da tsawaitawa ba, zan miƙa abin magana zuwa ga Dr. Awwal Usman Madabo, wanda shi ne ya taɗa ya koyar da mu wannan littafi na Sifatul Ilahiyya na Muhammad Aman kimanin shekara 9. Zai ɗan jefa waɗansu kalmomi dangane da abin da shehun malam ya gabatar. Allah ya kara masa lafiya. Amin. Bismillah.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبعفوه تغفر الذنوب، وبفضله ترفع الدرجات، وبتوفيقه تتنزل الرحمة والنعمة. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato duk wanda zai yi farin ciki da wannan taro babu kamata, domin rana ce wacce muke godewa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wani ɗan aiki da muka yi, muke roƙon Allah ya amsa mana. Sannan wannan littafi da muka gama, ina yi wa kowa nasiha a nan, ya ƙoƙari ya kamata ya mallake shi a gidansa. Ba don komai ba, saboda abubuwan da wannan littafi ya ƙunsa na tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ɓangaren sunayen Allah da sifofinsa. Ɗan abin da zan jefa suna da yawa, amma dai saboda lokaci zan ba da ru'usul aqlam haka. Wannan littafi babu shakka daga irin nata'ij da muka samu da ƙaruwa da muka samu shine zai bayyana maka cewa tauhidi kashi uku ne, kamar yadda malam ya faɗa mana: tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya da tauhidin asma wa sifat. Malam ya riga ya gama komai a wajen nan, domin daman ba ta'aliki zan yi akan bayaninsa ba, ban isan yi wannan ba. A'a, zan yi ta'aliki ne akan bayanin littafin da shine yasa da muka gama muke yin wannan taron. An fahimta? Sannan wannan littafi, daga irin nata'ij ɗin da muka samu da hasken da muka samu shine cewa duk wanda zai karanta abin da ya shafi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to lalle ne ya biyu wani manhaji na Ahlus sunna guda uku. Na farko shine taqdimun naqli alal aqli. Wato in dai magana za ka yi akan Allah subhanahu wa ta'ala ko za ka yi bincike a kai, to lalle ne kasancewa abin da ya zo Alƙur'ani da abin da ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a gaba da hankali. Idan kwa ka ce hankalinka shi za ka fara sawa a gaba, sannan nasi ya biyo, to babu shakka za ka same ka a cikin wani rami da baka taɓa zata ba. Shi yasa Mu'tazilawa, Jahamiyawa, Maturidiyya, su Ash'ariya da su wane ne, shi sa duka gaba ɗayansu suka samu kansu a cikin ramin da ba su taɓa zata ba. Don haka a gurguje shine cewar lalle ne ya zama in dai za ka karanci abin da ya shafi Ubangiji, to lalle ne ka sa nassin Alƙur'ani da sunan manzo su ne a gaba kafin hankali. Domin ka sa hankali a gaba, to in nassin ya zo sai ka ce a'a, wannan nassin bai dace da hankalina ba, don haka bari in jujjuya shi har ya daidai da hankalina. Shi yasa da yawa kaga Jahamiya da Mu'tazila duk suka halaka. Abu na biyu shine duk inda ka samu wani suna ko sifa ta Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan littafin ya koyar da mu cewar lalle ne babu zancen tawili a wannan suna ko a wannan sifa. Dole ne ka tabbatar da ita kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar wa da kansa. Haka dole ka tabbatar da wannan sifa ko wannan suna kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa da Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku shine babu bambanci Tsakanin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen tabbatar da abin da yake shine aƙida, shine tauhidi. Abin da ake nufi, idan ka samu sifa a Alƙur'ani, ka sami sifa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duka wannan sun zama dalili. Idan ka samu sifa kaɗai a cikin Alƙur'ani, ya zama dalili. In ka samu sifa a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zama me? Ta zama dalili. Sa'ilin nan malam sai ya kawo a lokacin cewar da hadisi mutawatir da hadisul ahad duka babu bambanci wajen tabbatar da abin da yake shine abin da Allah ya tabbatar da kansa. Ma'ana, in dai hadisi ahad ya zama ingantacce ne, to da shi da mutawatir duk ɗaya ne wajen kafa hujja. Sannan wannan littafi, daga irin abin da muka ɗosana a ciki shine cewar sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa ma'aluma. Ma'ana, bari in karanta mu ji. Anna asma Allahi ta'ala wa sifatihi ma'aluma wa kaifiyatuha majhula wal imanu biha wajib, sannan wasu'alu anha bid'a. Wataƙila wani zai hararo maganar Imamu Malik. To wannan ƙa'ida ce wanda Imamu Malik ya bayar. Duk wata sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala, in ka ɗauke ta, to wannan ƙa'idar ka gudanar da ita, ka zauna lafiya. Idan ka ɗauki alyadu ma'lum, wal kaifu majhul, wal imanu bihi wajib, was'alu anhu bid'a. Alwajhu ma'lum, wal kaifu majhul, wal imanu bihi wajib, was'alu anhu bid'a. Duk wata sifa ta Allah, idan ka ɗauke ta ka sa a wannan ma'aunin, shikenan ka kuɓuta. Mana ma'aluma ce tunda ta zo Alƙur'ani ko ta zo a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan majhula ce, domin Allah da manzansa ba su yi bayanin yadda sifar take ba. Sa'ilin nan imani da hakan wajibi ne. Sa'ilin nan tambaya ka ce ya sifar Allah take, wannan bid'a ne, domin Annabi sallama ya karantar da sahabbai tun daga farkon Alkur'ani har ƙarshen sa. Haka kuma tun da ya rayu har ƙarshen sa, babu wani sahabi da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka faɗi wata aya ko na hadisi na sifar Allah ya ce ya sifar take. Saboda haka kai yau idan ka zo ka yi, to babu shakka ka zo da abin da yake bid'a. A gurguje, malam ya ba mu wasu ƙa'idodi, kowa ya riƙe wannan. Na farko, idan ka karanta wannan littafin, za ka ƙaru da cewa la ahada alamu billahi, la ahada alamu billahi minallahi subhanahu wa ta'ala. Wato mana wannan irin kusar da zaka kafa ɗan bid'a kenan, cewar idan ya zo yana magana yana cancanja ka ce masa, to ka sani wannan ƙa'ida ta ce babu wanda ya san Allah fiye da shi Allah. Ina ganin in dai ba mahaukaci ba ne shi, ba zai ce maka akwai wanda ya fi Allah sanin Allah ba, ko akwai? Ba zai ce ba. Saboda haka in haka ne kuwa, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kansa a cikin Alƙur'ani menene? Wajibi ne mu tabbatar da shi. Sannan ƙa'ida ta biyu shine la ahada a'lamu billahi ba'da Allahi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya san Allah bayan Allah sai manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba na jin akwai wanda zaka ce masa, shin kafin manzon Allah sanin Allah ne shi sa kake kore wannan sifar ko kake kin ka tabbatar da Allah wannan sifar? Wannan bayani ne mai zurfi wanda za mu dai mu baku kamar da nace ru'usul aqlam, amma ina son kowa ya zama ya mallaki wannan littafin. Abu na gaba shine la ahada a'lamu billahi ba'da Allahi wa rasulihi min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka babu wanda ya san Allah bayan Allah da manzansa irin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dukkan abin da suka tabbatar ba tare da tawili ba, Ba tare da tashbihi ba, ba tare da tamsili ba, ba tare da ta'dili ba, to wajibi ne akan kowane musulmi ya tabbatar da wannan sifar ga Allah ba tare da ya kore ba, ba tare da ya kamanta ba, ba tare da ya kwatanta ba, ba tare da ya yi ilhadi a ciki ba, kamar yadda su ma suka tafi akan haka. Wannan wajibi ne. Sannan ƙa'ida ta gaba shine kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalik. Duk wani tunanin da zaka yi ka gano yadda sifa Allah take, to Allah ba haka yake ba. Me yasa? Saboda bayani game da sifar Allah bayani ne wanda yake na gaibu. Allah Maɗaukakin sarki ko ya nuna yana da waɗannan sifofi, amma bai yi bayanin kaifiyar yadda take ba. Don haka duk yadda za ka yi, ka yi mai ka zama ka yi tunani akan yadda sifar Allah take ka gano ta, ba ka isa ba. Shi sa hankali baya zuwa wannan wajen. Shi sa Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, sai ce mai huwa sami'ul basir. Sannan wannan littafi ya ba mu cewa wato zaka idan kana magana ɗan bid'a zaka ji cewar musamman waɗanda muke kusa da su su ne wato waɗanda suke ash'ariyawa. Ya yadda zai kafa ko zai yadda da wasu sufofi guda bakwai daga suna cikin ƙawa'idi ake tattara da ake ta jujjuya su. To sai ka ce masa ƙa'ida ta farko shine alƙaulu fi zat kalƙauli fi sifat. Ƙa'ida ta biyu alƙaulu fi ba'd sifat kalƙaulu fi ba'd al-akhar. Ana ji na? Alƙaulu fi zat, idan ya ce maka eh ya yadda Allah yana ji, ya yadda Allah yana gani, ya yadda Allah yana magana, ya yadda mai iko ne, ya yadda ya wadata da kansa. To ka ce me zai hana ka yadda cewar Allah maɗaukacin sarki yana da sifa irin tasa, yana da hannu irin nasa, yana da wato ƙafa irin tasa. Shi yasa Ibn Qayyim a Sawa'iqul Mursala ya ce me? Yace kai yanzu dan an ce ma Allah maɗaukakin sarki yana da hannu, sifa ta hannu da cancanta da shi, sai ka ce an kamanta Allah da shi. Baka ji da Allah ya ce ba wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini. Saboda haka ka'ida ce, sai ka ce masa in ka yarda Allah maɗaukakin sarki yana da zati, zatin da ya cancanta da shi, babu kama da komai, to dole ne ka yarda cewa yana da sifofi, sifofi da suka cancanta da shi. Idan kuma ya zo ya ce ya yarda Allah yana ji yana gani da sauran waɗanda ya tabbatar, sai ka ce to ai alƙaulu fi ba'd sifat kal qawlu fi ba'd al-akhar. Yadda ka yarda Allah yana ji, ji irin nasa, ji wanda ba irin nan ɗan adam ba, haka za ka yadda yana da ƙafa, ƙafa irin tasa ba irin taka ba, ƙafa wacce ta cancanta da girmansa da buwayarsa. An fahimta? Saboda haka a gurguje, saboda lokaci ya tafi, kusan wannan littafi idan muka duba za mu ga wanda ya yi shi da kuma daga baya irin yanayin da ya samu kansa a ciki, to sai ya zama cewar ashe duk inda kake akan gaskiya, kake akan kyakkyawar hanya, to wajibi ne a kodayaushe ka dinga roƙon Allah, Allah ya tabbatar da kai akan wannan kyakkyawar hanya. Zancen alfahari, zancen ɗagawa, zancen wato shauran mutane ka gansu ba wai, an gane? To ba wannan ba ne, kawai addu'a za ka yi Allah maɗaukacin sarki yadda ya tabbatar da kai akan aqidatu Ahlus sunna wal jama'a, Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da kai har zuwa ƙarshen rayuwarka, har zuwa aljanna. Ubangiji Allah ya tabbatar da mu. Abu na ƙarshe shine duk inda gaskiya ta fito ko daga bakin waye, ko daga bakin waye, in dai gaskiya ce ta haƙiƙa, me za ka yi? Ka karɓe ta. An gane? Shi sa kenan wannan littafi duk da cewa wanda ya yi shi daga baya akwai wasu ‘yan abubuwa na kurakurai, sai muka ga ai lokacin da ya yi abubuwan A lokacin baya kan wa'annan kurakuran. Saboda haka kuma gaskiya faɗa, Alƙur'ani ya faɗa, ƙala Allahu ƙala Rasulu. Saboda haka sai muka ɗauke shi, muka karanta shi, muka fa'idanta, wanda kuma nake ba kowane ɗaya daga cikin mu wasiya cewa ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan littafi a gidansa, ya fahimce shi, ya karance shi. Sa'ilin nan kuma a nan ba zan gushe ba sai na gode wa Alai Sadi ka gashi. Ku yi masa addu'a, Allah ya ƙara arzikinsa. Haka shi ma Alhaji Ibrahim, yi masa addu'a, Allah ya ƙara arzikinsa. Babu shakka duk abubuwan da ya kamata su yi na a yi karatun nan sun yi shi, domin Alhaji Sadi shi littafin nan ba za ka same shi a kasuwa ba. Saboda me? A lokacin da muke jami'ar Islamiyya aka samu wani mai kuɗi ya buga shi aka raba. Don haka ko a Saudiya ba na jin za ka same shi sai in bayan tahowarmu da muka yi. Don haka Alhaji Sadi shi ya ɗauki nauyin photocopy na gaba ɗaya abin da muke zuwa mu karanta, Allah ya saka masa. Dukkan masu kuɗinmu da suke taimaka addini, Allah maɗaukin sarki ya taimake su, ya yalwata arzikinsu, ya ƙamsasa su a koda yaushe. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa.
Alhamdulillah, malam Allah saka da alkhairi. Ya karantar da wannan littafi a shekara 9 ko? Kuma yanzu ga shi a minti 9 ya sake karantar da dan ko yanzu an ba ka gaba ɗaya haske a kan abin.
Gaskiya.
Saboda haka sai a sa shi a addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba shi tsawon rai. Ci gaba da wannan fafutuka da yake yi wajen tabbatar da mutane akan aƙida ta gaskiya. Sannan su kuma waɗanda ya ambata, waɗanda suka taimaka wajen karatun da nan suka ci gaba tsawon waɗannan lokaci, kuma Allah ya saka musu da alheri. Allah ya karɓa da gare su. Akwai maganar da Malam ya faɗa a ƙarshe ƙarshen jawabinsa dangane da marubucin littafin, ya ce da kai kurakurai. Kada a fahimci gaba shi marubucin littafin ya fita daga sunna ne. A kan sunna ya rayu, akan sunna Kuma har yanzu yana daga cikin manyan malaman sunna.
ya mutu.
Kuma littafansa suna da amfani musamman akan harkar aƙida. Yana daga cikin waɗanda suka ƙware a babin aƙida.
Gaskiya.
Asali mutumin Ethiopia ne, amma ya zauna a Madina. Nan ya ga rayu, a nan ya rasu. Saboda haka an a ƙarshe dai abin da shi yake so ce an ɗan samu saɓani haka tsakaninsa da wasu malamai, wanda kuma wannan a koyaushe ana samun saɓani, wanda ya ce kaza, wanda ce a ba haka ba. Wannan saɓani shi ne kawai, amma ba wai ko ya yi wani abu da ya karci kaucewa hanyar salaf ba. Kada kuma ya tafi ana yana nan
Yana gaskiya ne.
Akan sunna ya ba, kuma a yanzu duk littafansa akan sunna. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka malam. Daman na tsokano wannan ne don malam ya ɗan yi wani ɗauraya kuma ya yi gargaɗi. An gane? Assalamu alaikum.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ma zan yi amfani da tattaruwan ma'ana. Wannan shafi ko kuma wannan littafi da malam ya gabatar a shekara 9 ya kai kimanin shafi 400 ba ya kai. Haka aka dinga bi falle bayan falle, Lahadi bayan Lahadi. An muka sauke wannan littafi a wannan masallaci. Na hango waɗansu daga cikin fuskoki sukan zo mu zauna, amma da yawa daga cikin fuskoki zuwa suke su fice. To kun ji dai irin yadda Profesa ya motsa zukatan mu ya mana caji dangane da falalar tauhidi. Kun ji dai daga bakin shi malam da ya karantar da mu. To abin da nake so in faɗa a taƙaice, nan da sati 2 za a kuma sanya wani littafin da yake magana akan tauhidi. Kuma na ba da shawara, na san za a dace da ni, littafin ya zama ɗan takaitacce ba mai yawa kamar wannan ba. Kuma insha Allah za a isar da saƙo kamar yadda saƙon wannan wa'azin ya je muku ta hanyar wayoyi, to insha Allah ta wannan hanya ne za mu kuma Isar da saƙon za a so makarantar da wannan littafi duk ranar Lahadi. Allah ka sa mu dace. Ga shehun malamin.
Ɗan mana ɗauraya.
Malam Shehu Abubakar Dala.
Ɗauke wannan.
Daidai kamar yadda aka sani, zai jefa waɗansu 'yan kalmomi. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ban fiye son ta'aliki ko ni ko wani ba idan aka yi lacca wacce take bakan dami, domin mafi yawanci wani lokacin aka zo ta'aliki sai kuma ya shafe abin da aka yi na saƙon da ake so mutane su tafi a kansa. Saboda haka ba wata magana doguwa zan yi ba, zan yi addu'a, zan yi roƙo, sannan kuma na yi godiya. A gaskiya babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da ita zan fara. Kuma Malam Wali ya ce ya fi kowa murna da wannan lacca da aka yi, to ni kuma na fi shi murna. Domin shi Malam Awwal Usman Madabo, ni kuma Shehu Mansur Dala. Ruwa ta aka zo mahaifata, kuma babban farin cikin da nake, alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Shekara kusan 35 muna ta gwagwarmaya, ana ta abubuwa, ana ta abubuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, yau gashi babban haske, babban alkhairi ya sauka cikin wannan unguwa. Daga cikin roƙon da zan, yadda aka zo nan, zan so a ce insha Allah wani lokaci a je Ummul Majalis, masallaci Alhaji Ali Sabon Kuɗi, wanda a nan Allah ya kaddara aka fara wannan gwagwarmaya, aka yi ta yi, aka yi ta yi. Babban farin ciki na, waɗanda suke tsaye a kan waɗannan majalisai na dukkan gewayen nan, yawancinsu sa'o'in 'ya'yanmu ne da ƙannanmu har ma da jikoki. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wannan ni'ima da Allah ya ba. Muna godiya ga Prof, babban malami, wanda babu abin da za mu ce masa sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara kare shi da dukkanin abin ƙi, Allah ya cika masa burukansa duniya da lahira. Kira da zan yi shine, wannan lacca, na san ɗabi'ar Profesa, mafi yawanci laccoci da karatuttuka sai an yi rubutu ake gabatarwa. To muna roƙon wannan laccar a yi ta a rubuce ta fito ta zama littafi.
Gaskiya ne.
Domin saboda duk abin da ya shafi tauhidin da abin da ake buƙata sani game da tauhidin, fi sabilillah, wannan lacca ta tattaro kuma qutufuha daniya wajen aljannatayn da an faɗa ga aya ga hadisi, ga aya ga hadisi, kuma da cikin ba dai zan ta abin nan ba, amma dai alhamdulillah na roƙo ko malam ya sa a cikin ɗalibai yadda aka yi ta da Hausa nan a mayar da ita ta koma da Hausa a buga, za a amfana kwarai-kwarai da gaske. Sannan kuma muna addu'a ga magabatanmu waɗanda wasu sun mutu, wasu kuma suna nan da ransu, wanda suka taimaka mana tun muna haka haka yangu-yangu wajen harkar gudanar da al'amuran da suka shafi da'awa, irin su Alhaji Aminu Ahali. Allah Ubangiji ya masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jibinci lamarin iyalinsa. Irin su shi kansa Alhaji Shazali, wanda ya ba da gudunmawa, kuma yanzu mafi yawancin 'ya'yansa su ne suke riƙe da wannan majalisi da makarantar da kuma masallacin. Shi ma Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Akwai rinsa Alhaji Abdullahi Alkali mai ritaya, yana nan da ransa.
Amma yana fama da rashin lafiya. Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ba mu ikon bin sa da ita. Dukkan waɗanda suka taimaka da kuma wanda suke taimaka, sannan alal akhas waɗanda suke mawadata a wannan unguwa, waɗanda suke tallafa harkar sunna, irin su Alhaji Ibrahim, irin su Alhaji Umar Hamza, irin su Alhaji Muawiya, da ire-irensu da yawa, da waɗanda kuma yanzu su ma za a ce ƙannansu ne ko 'ya'yansu suka taso, su ma suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yaukaka arzikinsu, Allah ya tsare su daga dukkanin abin. Wannan kawai shine abin da zan faɗa. Wassalamu alaikum. Allah ya mai da Profesa gida lafiya.
Sai kawai ya yi godiya shi ke. Kira Alhaji Ibrahim ya yi godiya. Kira Alhaji Ibrahim ya yi godiya.